الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Alhamis, 19 ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 6 ga watan Disamba shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 271 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Ashabun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na Ahmad Mustapha Faisal. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda yan uwa suka sani, tarihin sahabbai ɓangare ne daga cikin ɓangarorin tarihin hatta shi kanshi manzon Allah, domin wasu bayanan da suke da alaƙa da annabi ba za ka samu waɗannan bayanai ba sai a cikin tarihin sahabban shi. Na biyu, tarihin sahabbai ɓangare ne daga cikin ɓangarorin da ake samun hatta fassaran Alkur'ani da sunna, domin wani fassaran na Alkur'ani ko hadisi ba ka samun shi sai a cikin tarihin wani sahabi, ka ji yadda bayani yake ƙarara, sannan kuma ka ga aikin a aikace. Kenan tarihin sahabbai maudu'i ne mai zaman kanshi wajen tabbatar da riko da alkitabu wa sunna. Wannan yasa malaman sunna suke ba da kyakkyawan kulawa dangane da abin da ya shafi tarihin sahabbai. Allah madaukin sarki ya ƙara masu yarda. Muna ƙarƙashin tarihin Abbas ɗan Abdulmuttalib. Allah madaukakin sarki ya ƙara mashi yarda. Abbas ɗan Abdulmuttalib, Allah madaukakin sarki ya ƙara mashi yarda. Da inda muke ɓangaren manaqibuhu wa fada'iluhu, darajoji da kuma falaloli da Allah madaukakin sarki ya yi ma Abbas na irin abin da ya gabatar a lokacin rayuwan shi domin neman yardan Allah madaukakin sarki. Domin shiga cikin waɗannan bayanai a inda malin ya ce, walaƙad tama'anna fi nihayatil hiwar alladhi dara bainahu wa bainal ansar ila anna rijalu Yathrib humul amalikati alladhina اختارتهم العناية الإلهية للوقوف خلف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وعندئذ أخذ بيد ابن أخيه عليه السلام وأيدي الأنصار في البيعة في بيعة موثقة، وأشهد الله على ذلك. Mala ya ɗauko mana zaman da aka yi ne tsakanin annabi da mutanen Madina a sanda aka zo ƙulla alkawari na za su ba annabi kariya ya koma garinsu da zama, saboda a wancan lokaci da awa ta yi zafi a garin Makka. Kafaran Makka suna ɗaukan kowane irin mataki ganin sun cutar da annabi da kuma cutar da da'awar shi. Wannan ya sa a lokacin da mutanen Madina suka musulunta kuma suka zo Aikin hajji aka yi wannan zama da su. To kamar yadda muka sani, wannan zama da aka yi mai taken Bai'atul Aqaba, shi Ka'ab dan Malik yana cewa a nashi fahimtan har ma tafi Badar jarunta, domin a wancan lokaci Annabi bai da gari, an fahimta, domin hukumomin Makka sun ƙi yadda da shi. Hatta duk wanda ya imani da shi, in yana neman ya zauna lafiya to ya bar garin, to nan ne kaɗai zaman lafiyan shi yake. An waye gari ba abin da suke iya yi a garinsu, a mahaifansu. To wannan lokaci babu ƙasa ko garin da su waɗannan kafiran Makka ba su tura da wakilci na haɗe ma Annabi kai a yi adawa da shi ba, ba wannan wurin. To kuma idan aka samu ƙaramar gwamnati ta ce koma inda take, to akwai barazanan kafiran Makka za su iya shirya sojojin taron dangi su fada musu. Ka kenan ƙasa ƙananan gwamnatoci za a ji tsoron su ci Annabi ya dawo wurinsu, an fahimta? To a daidai wannan lokaci sai gashi su mutanen Madina sun ɗauki gabaran haka cewa su a shirye suke, manzan Allah ya iya dawowa garinsu, za su ba shi kowane irin gudunmawa, za su ba shi kowane irin kariya, za su agaza mai, za su tallafa mashi. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To shine sai wannan lokacin da aka yi wannan zama, Annabi da shi da Abbas ne kaɗai suka je zaman. Duk dangin Annabi ba wanda ya bi shi. Sannan sauran musulmi da suke nan ganin sun ware da Annabi da wasu mutane zai iya alamta wata magana. Amma idan ya zama an ga Abbas ne, domin su mutanen Makka suna ganin Abbas nasu ne, don abin da aka kitsa ma to za su iya su samu labari in sun tuttuɓe shi. Kun gano wannan da kyau? To an zo an yi wannan zama, Abbas ne ya karanto dukkanin sharuɗa wanda sai idan su mutanen Makka a Madina sun yadda za su cika waɗannan sharuɗa, sannan ne Annabi zai bar Makka ya koma inda suke. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma a karanto sharuɗa, kuma ilai suka yi da waɗannan sharuɗa ɗin. Kun gano wannan? To shine sai Malai ce wala qad ma'anna fi nihayatil hiwar. Abbas ya nutsu ƙarshen tattaunawan da aka yi, alladhi dara bainahu wa bainal ansar, tattaunawan da ya gudana tsakanin shi da su mutanen Madina, ila anna rijala Yathriba, cewa dakarun Madina, humul amalikati alladhina ikhtarat humul inayatul ilahiyya, ya gamsa kan cewa su ne sadaukan da Allah maɗaukin sarki ya zaɓa zai ba da kulawa a kansu, su kuma su tsare addinin Allah, su tsayo khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a bayan Annabi domin ba shi kariya. Wa inda idin akhadha bi yad ibn akhihi alaihi salam. A lokacin ne bayan natsuwan da Abbas ya yi kuma ya sakankance cewa mutanen nan zaɓi ne da Allah maɗaukin sarki ya zaɓo su, to sai kama hannun Annabi wa aidil ansar, ya kama hannayen wasu daga cikin jagororin mutanen Madina. A lokacin ne aka ƙulla bai'a, wannan mubaya'a mai ƙarfi, wa ashhadallaha ala zalika. Abbas ya ce to Allah ka zama kai ne shaida na abin nan da muka ƙulla na yarjejeniyan kiyayewa da kuma tsare amana. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wa an Anas bin Malikin qala, daga Anas dan Malik ya ce, innahum kanu idza uhitu, su mutanen Makka sun kasance, su mutanen Madina sun kasance duk sanda aka yi masa fari ala ahad Umar, A zamanin Sayyidina Umar, kharaja bil Abbas fastasqa bihi. To sai Umar in an fita sallar roƙon ruwa sai gabatar da Abbas yi masu addu'a kuma yi masu sallar roƙon ruwa. Wa ƙala, cikin jawabai sai Umar ya ce, Allahumma inna kunna na tawassalu ilayka bi nabiyina. Ya Allah, mun kasance annabinka ne ke jagorantar roƙon mana kai ka shayar da mu ruwa iza qata'ana, in har muka shiga fari, fatasqina, sai kuma ka shayar da mu. Wa inna lanatawassalu ilaina bi ammi nabiyina fas'ina. To Allah, ga baffan annabinmu, muna tawassuli da addu'an da zai ma Allah madaukin sarki ka shayar da mu. Mun gano wannan da kyau ku? Abbas na da daraja kenan ko? Yana da daraja. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a Fadailul Abbas a lamba hadisi na 357. Mala ya ce, walam yughadir al-muslimuna makanahum hatta ja'ahum al-ghais. Musulmi ba sa barin inda aka yi wannan roƙon ruwa face sai ruwa ya sauka ya jiƙa su ma. Ana yin addu'a kai tsaye sai Allah ya karɓa. Ashe Abbas babban mutum ne, mutum ne mai falala, mutum ne mai daraja. Wa hatsalal matsaro ya zufful bashara wa ya arda, sai ruwa ya fara yab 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 yab, yana jika fatin jikin mutane kuma yana jika ƙasa. Kun gano wannan da kyau ko? Har mutane su sauri su koma gidajensu. Wa aqbala al ashabu alal Abbas yu'aniqunahu, sai ga sahabban annabi sun zo suna ta runguman shi sayyidina Abbas. Wa yuqabbilunahu, suna sumbantan kumatin shi da goshin shi. Wa hum yaquluna, suna cewa hani allaka saƙil haramain. Ka ji daɗinka, mai shayarwan Makka da Madina, saƙil haramai, mai shayarwa a Makka kuma kai ne mai shayarwa a Madina. To bari mai wata ƙwarya-ƙwaryen jarabawa, ƙila mu tantance cewa mutane ko sun fahimci abin da suke nufi. Malam, ya ke nufi da saƙil haramai? Na'am, sharu da mi? Ruwan mi? Kaman ya? Malam, yake nufi da saƙil haramai? Malam, yake ce saƙil haramai? Mene? Ba fassara na tambaye ka ba. Me yake nufi da saƙil haramai? Kai fa, kai fa ba sani ba. Kai, me yake nufi da shi? Kai fa, kai, me yake nufi da shi?
Mai jagorantar shayar da alhazai a garin Makka da Madina.
Kai, me yake nufi?
Wanda dalilin addu'an shi.
Get out. Kai ba, kai, me yake nufi da saƙil haramai? Allah shi kyauta. Sauran waye sani?
Gidansu ne ake shayar da alhazai aikin hajji, wurin aikin hajji, sannan kuma a nan gashi an yi tawassuli da shi ya yi addu'a an shayar da mu.
Tayyib. Kun gane? Abbas shine wanda aikin shayar da alhazai Zamzam yake a hannun shi. Amma ka duk wanda ya je zai sha ruwan Zamzam, Abbas ne jagoran shayarwa. To yanzu kuma an yi fari a Madina, cin da Madina babu Zamzam. To waye addu'a Allah madaukin sarki ya saukar da ruwan? Abbas ne. An fahimci wannan da kyau ko?
Abbas ne ya addu'an aka shayar. Saboda haka shine saƙil haramai. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Waɗannan bayanan mun daɗe muna yin su. An fahimci wannan da kyau ko? Mun karanta waɗannan abubuwan da daɗewa. Kun ga yana da kyau irin wannan tambayan da ake muku, mafi aksarinku kun yi karatu nan kuke zubar da shi. An gano wannan? Da yawan kuna karantarwa islamiyyu, da za a muku jarabawa 'yan aji huɗu na islamiyya, mafi yawancin ku faɗi za ku yi. Sau wannan jarabawan 'yan firamaren islamiyya ne, faɗi za ku yi. Allah shi kyauta. Wa fi gazwatu Hunain kana lil Abbas radiyallahu anhu mawqifun batuli. A lokacin da aka yi yaƙin Hunain, Abbas ya taka rawa, ya tsaya a matsayi irin na manyan sadaukai. Anil Abbas qala shahidtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawma Hunain. Abbas ne zai ba mu labari da kanshi, ya ce ya halarci yaƙin Hunain tare da Annabi. Falazimtuhu, ya ce sai na lazimci Annabi, ana wa Abu Sufyan bin al-Haris bin Abdulmuttalib, da Abu Sufyan ɗan Haris. Kun gani? Abu Sufyan a abin da ka sani a yanzu guda nawa ne a garin Madina? Kai malam, guda nawa ne? Eh, na? Eh, wanne da wanne? Da wanne? Kai Abu Sufyan guda nawa ne? Wanne da wanne? Eh? Kai Abu Sufyan nawa ne? Kai da ka riƙe wuya. Ba sani ba. Kai da ka shigo yanzu, Abu Sufyan nawa ne? Guda nawa ka sani a Maka? Eh? Kai guda nawa ne? Waye shi? Kai waye, guda nawa ka sani? Akwai Abu Sufyan bin Harb, baban Muawiya, kakan Yazidu, da kuma Abu Sufyan bin al-Haris. Shi waye al-Haris? Eh, al-Haris ɗan waye? Abdulmuttalib. Abbas ɗan waye? Ɗan Abdulmuttalib. Abdullahi ɗan waye? Ɗan Abdulmuttalib. Kenan da Abdullahi da manzan Allah da wannan Abu Sufyan ɗin, ya Bahaushe ke kiransu? ‘Yan maza zar kenan. Haka nera waɗannan abubuwan da ake karantawa kamata ya ce ya zama yana zama a cikin ƙwaƙwalonku. Ina sanar nake muku irin wannan tambayan saboda a ce ahalus sunna aƙalla dai kafin a je ko ina ya kamata a ce ka san daidai da Abu Sufyan da ya sarkin Maka. Haka ne, an karanta shi a Bukhari, ya je wajen sarki Herakal, ya je ina an yi kaza. Haka ne, Annabi lokacin da aka zo fatahu Makka ya ce duk wanda ya shi gidan Abu Sufyan ya tsira. An karanta wannan ko ba karanta ba? Ka ce baka san wannan ba. Jama'a, mu da muke karanta hadisi ba sahabbai ba, har rijalus sanad haddace su muke yi. Kuma ya zama muku dole fa ku riƙa yin wannan.
Ba matsalolin fikihu da za a je a yi ta rikici a kansa a cikin gari ne matsalanku ba. Yanzu wannan sanin waɗannan sahabbai matsala ce fa ta aƙida. Ya kamata ku san wannan matsala ce ta aƙida. Yanzu da yawa suna karanta yaƙin Hunain, ana cewa Abu Sufyan da Abbas ne suka tsaya tare da Annabi. Da yawa daga cikin waɗanda suke karanta wannan sai su ce Abu Sufyan baban wa? Aban Muawiya, kuma ba shi ba ne. Kun gane? Yanzu misali akwai Ibn Mas'ud, akwai Abu Mas'ud. Kai da ka shigo yanzu, bambanta mana Ibn Mas'ud da Abu Mas'ud. Eh? A gani. Kai bambanta mana.
Wannan ana nufin ɗan Mas'ud, wannan kuma ana nufin baban Mas'ud.
Ba fa fassara an tambaye ka ba. An ce ka bambanta mana su. Shi yasa za a jarraba ku kasa ci. An gano wannan? Da cewa kai fassara sai kai wannan shirman. Amma abin da aka ce bambanta mana Ibn Mas'ud da kuma Abu Mas'ud.
Na san dai
Bambanta mana malam.
Abu Mas'ud ɗan Makka ne.
Eh?
Abu Mas'ud ɗan Makka ne.
Abu Mas'ud ya ce ɗan Makka ne. Ibn Mas'ud fa ɗan Madina. Mala haka ne? Haka ne abin da ya faɗa? Haka ne? Yaya ne?
Abu Mas'ud shi ne Al-Ansari, Ibn Mas'ud shi kuma ɗan Makka.
Ibn Mas'ud shi al-muhajir ne, Abu Mas'ud shi kuma al-ansari. Haka malaman hadisi suke faɗi. Domin ku riga bambance magana da yadda mutanen gari suke yi. Mutanen gari ne suke cewa ɗan wuri kaza. Shi ɗalibi da malamin hadisi ba haka suke cewa ba. Ibn Mas'ud al-muhajir. Eh? Sannan Abu Mas'ud shi kuma al-ansari. Kaka rubuta san wannan. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Za a zo a zaunar da mutane ana karantar da su ilmomi masu mahimmanci, sai ga ba za su je ba. Yanzu idan aka aje ka a ajin da za a karantar da kai ilmin rijal, sunan mutane ba kawai za ta gaya maka wane dan wane ne, yana ɗabaka kaza ga kaza ga kaza, sai a ƙetare a jan wajen wani. To cin da ba wai za a koya maka abin da za ka miƙe a masallacin ku an jima a rigima da kai ba ne. Kun gano wannan? Za ga mutane ba za su ba da a lokacin sojan fahimtar wannan ba. Kun ga wannan akwai matsala, kuma ya kyautu mutane su yi mai su yi ƙoƙarin kula da shi. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai yake cewa da shi da Abu Sufyan bin al-Haris bin Abdul Muttalib suka tsaya tare da Annabi, falam nufariquhu, ya ce ba mu rabu da Annabi ba. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala baglatin lahu bayda. Annabi yana kan abin hawan shi, wata alfadara ce, albaida, alfadara. Kai mai gemun nan mara hula, mai ce alfadara? Hmm? Ka sani ko baka sani ba? To yi sauri ma kana bata mana lokaci.
Ta dai fi jaki amma ba ta kai doki ba.
Tafi jaki
Amma ba ta kai doki ba.
ba ta kai doki ba. Ya ake samu alfadari? Kai ake samu alfadari?
Shi ne wanda doki ya barbari jaki ta haifa.
Doki ya barbar jaki. Doki ya barbar jaki.
Idan aka samu doki ya barbari jaka, in ta tashi haihuwa ita ke haihuwan albadari, haka ne? Eh, ka ce eh. Akwai wanda ya san wani katu sabanin wannan? Yawwa, idan jaki ya barbari godiya, idan ta tashi haihuwa shine za ta haifi mai alfadari. Shi ya fi uban shi, amma bai kai uwar shi ba, shine alfadari. Allah ya sa mu dace. Ahadaha lahu Farwatu bunu Nafa'itha al-Khudhami. Akwai wani mutum mai suna Farwa, shine ba annabi kyautan wannan alfadarar. Ban gane? Yanzu annabi yana da alfadarai guda nawa kenan? Kai da ka zo yanzu, alfadaran annabi guda nawa ne kafin ka zauna? Malam, da kai muke yi. Alfadaran annabi guda nawa ne? Da wani dalili kaka kabarta? Da wani dalili baka sani ba? A ka tsaya tsaye sai wani ya gaya maka kaji tukuna, ka tsaya nan. Kai, alfadara annabi guda nawa? Kai da ka shigo yanzu, alfadara annabi guda nawa ne? Kai ma tsaya nan har sai an gaya ma sannan ka zauna. Kai, alfadara annabi guda nawa ne? Ɗaya ne. To miƙe tsaye, miƙe, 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 miƙe. Na kusa da shi, alfadara annabi guda nawa ne? Yawwa, guda biyu ne. Kun ji, alfadara annabi guda nawa? Guda nawa ne? Zauna. Guda nawa? Zauna. Guda nawa? Kabarta. Ta yanzu wannan na farkon mun ji wanda ya ba annabi, ya sunan shi? Farwa. Haka ne? Kai da kai mana magana yanzu, eh, waye ba annabi alfadaran farko? Najashi. Haka ne? Kai, waye ba shi? Eh, to ta farkon waye ba shi? Waye ba annabi? Kai na kusa da shi. Kai da ka sun kai da kai. Kai fa? Kai na kai wa ba shi? Muƙauƙis azimu Misir, Muƙauƙis sarkin ƙasan Masar, shi ba annabi kyautan wannan alfadarar. Wannan kuma Farwa shi ya bashi. Kun ga ran da kuka sake na ƙara jaraba kan waɗannan abubuwan, a waye gari a ce musulmi duk waɗannan abubuwan da suka shafi annabi ya kamata a ce ya yi me? Ya fa san su fa. Kun gane? Ya san su. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Da sunan players muka ambata a gaya mana, duk za a gaya mana su. Haka ne? Sai ko kai da ka shigo yanzu, kai in ana ƙwallo ba gano su mutane a gefe da gefe da wani tuta suna zuwa da gudu, ya sunansu? Eh, ba san su ba. Wanda kuma yake hura usar ana kwallafa, ya sunan shi? Wanda yake tsaya da bakaken kaya na me ka ce? Wa faɗa? Ya sunan shi? Eh. Allah shi kyauta. Ka san Obasanjo ya ce mutum biyu yake tsoro a duniya. Ya ce daga fasto sai rafali. Ya ce sau da rafali in yanke maka hukunci sai dai Allah ya saka maka. Ya ce haka in fasto cuce ka sai dai Allah ya saka maka. In ya fasha za a koma ce an soke fashen nan?
Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Kaga yanzu sun sarrafa ri, amma ba su san taguwan annabi ko guda nawa ba ne. An samu matsala. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Falamma altaqal muslimuna wal kuffar wallal muslimuna mudbirina, yayin da musulmi da kafirai suka haɗu za a gwabza, sai ga musulmi na gudu. Waɗafika Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yarkudu baghlatahu nahwal kuffar, sai ga annabi na zaburan wannan alfadarar tashi yana tunkarin inda kafirin suke. Qala al-Abbas, Abbas ya ce wa ana akhidun bi lijami baghlatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce ni ke riƙe da linzamin alfadaran. Mun gani yanzu misali jaki ana sa mai linzami na? Domin yake sai shi da sanda kawai, sai dan kana sai idan muka dan kada mai sanda ana haka yana, in kana sai ya hagu shi kuma sai kai mai kaɗan haka, in kana sai ya gudu fa sai dai ji duka kawai, ba kaimi da za ka yi mashi ko ka tsikare shi. To Allah shi kyauta. To shine yana tunkaransu a kuffuha iradatan Allah tusre, ya ce ina ta tattare wannan alfadaran don katte sauri ta fada inda kafirai suke. Wa Abu Sufyan akhidun bi rikabi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi kuma Abu Sufyan yana riƙe da likafa. Likafa mai likafa na doki. Watan beka yana riƙe da inda ake sa kafa. Mun gano wannan shine likafa. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ce ya Abbas nadi ashabu samira, ya ce ya kai Abbas kwala ma ashabu samira kira. Kai mai shaɗin nan waye ashabu samira? Kai mai hulancan, kai mai baka hulancan na wajen windo, mai hula, kai da kawai ga su ashabu samira. Kai mai gilashin nan su ashabu samira, da kai da kawai ga. Kai mai farar riga da kai balance su ashabu samira. Eh, kai su ashabu samira na su ne ashabu shajara, su ne wanda suke ma'annar mubaya'a ta hata shajara. To ita wannan bishiyar sunanta samira. Mun gano wannan da kyau ko? Ga shi a ƙasa ya ce a samira hiya shajaratu lati kanat inda ha bai'atir Ridwan amal Hudaybiya. Ita ce bishiyan da aka yi ma'annar mubaya'a a ƙarƙashinta a shekarar Hudaybiya. Qala fa wallahi laka anna atafatihim hina sami'u sauti atafatal baqari ala auladiha. Yace yanda ka san yanda 'ya'yan 'yan maruka suke tattarowa gaba ɗaya su taru wuri ɗaya, ka sa suke tafiya a rukuni ko, sanda ya kwala masu kira nan da nan kawai sai suka taru. Ƙalu suka ce ya labbaika ya labbaik. Ƙala faqtatiluhum wal kuffar wadda'awat fil ansar yaquluna ya ma'ashar al ansar ya ma'ashar al ansar. Sai zo mutanen Madina kiransu kenan, suna kiran yan uwansu a dawo a dawo. Summa kasatu da'awa ala bani al haris bin Khazraj faqala ya bani al haris bin Khazraj ya bani al haris. Sai su koma kuma kowa na kiran kabilan gidansu a dawo a kara da kafirai. Qala fa nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wa jama'a, ko lokacin da muka yi yaƙin Hunain mun karanta wannan wurin a haka? Eh, mun karanta? Ba karanta ba. Amma kaga da muka zo wannan tarihin kaga yanzu ka samu.
Alherin ilimi kenan. Duk yanda ka je makaranta sai ka ƙaru da wani abin da da baka san shi ba, in ma baka ɗauki abin ibada ba da zai iya shigar da kai aljanna, sai ka ƙaru da wani abu. Qala fa nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa huwa ala baglatihi wa huwa kalmutatawwalu alaihim ila qitalihim. Sai na ga annabi yanda ka san yana ingiza su akan su yaƙi waɗancan kafirai. Qala fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce khuz hina hamal watish, ya ce hadha hina hamal watis, ya ce tab yanzu ne tanda ta hauta. Qala ce summa akhadha hasayatun famar farama bihinna wujuhal kuffar, sai annabi ya ɗiba rairayi ya watsa ma fuskokin kafiran. Sun maƙala, sannan ya ce ihizamu wa rabbi Muhammad, watse kun shiga bala'i da ina rantsuwa da Ubangijin Muhammad. Qala fa zahabtu anzuru fa idhal qitalu ala hay'ati fi ma ara. Yace wallahi kawai ina sai nan da nan yaƙi kawai sai juye. Da su ke kora, yau kuma sai zama me su ake kora. Qala fa wallahi ma huwa illa an ramahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama bi hasayatihi. Kawai yadda ka sa annabi ya watsa musu makamai masu linzami ne, kawai sai kisa. Sun marake ba fa'iza ahaduhum kalayl wa amarahum mudbir wa amruhum mudbirun hatta hazibahumullah. Yace dukkaninsu gudu suke yi, al'amarin kowa ta kan shi yake yi, tserewa kowa yake, in baka ci in baka yi ba nuri. Sai suka arta kalman kare, Allah maɗaukin sarki ya watsa su. Annabi so nawa aka ruwaito a cikin hadisi ya watsa makafirai ƙasa? Kai so nawa ne kai da baka sani ba? Ba kai ba, kai na kusa da kai ba sani ba. Kai so nawa ne? So ɗaya ne watsa makafirai ƙasa? Kai so nawa ne? So ɗaya ne? Kai so nawa ne? Na kusa da kai, na kusa da shi, kai ba kai, sai kai, kai da kai tagumi so nawa yi? Kai da ka ci hula, kai can wannan, kai da ka ci hula can da kawai ga so nawa? So ɗaya ne. Kai so nawa ne da kai mana yaƙi? So biyu. Kaga ya kamata ka ci jarraba wannan so biyu. Na ɗaya, na biyu, ta ce so biyu ne. Na farko a Badar, na biyu wannan. Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ba mu taɓa karanta wannan ba, ba mu shasha ba. Na yau ne ya ƙara ƙarin karatu ko? Allah madaukin sarki ya taimake mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.